Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 33 na marubuciya Mumu Musin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sun yi hira sosai da Walida don tare ma suka yi ɗora girkin dare, da yake duka yaranta uku, Anta Aliya ce ke da biyar. A cikin hirar tasu ne Walida ke sake bata ƙwarin gwiwar riƙe mijinta sosai. Tana nuna mata yadda 'yan mata da zaura suke haukar neman mijin aure. Ita ta samu, don haka ta yi iyaka ƙoƙarinta wajen riƙe shi yadda idonsa ba zai iya kallon wata da sunan yana so ba in ya fito daga gida. Ta sake sosai da ita suna tattaunawa maganar saɓanin Aliya da ta je masifar jin nauyinta take yi. Suna gyara dining ta sa ta je ta sake yin wanka. Ta bata wata doguwar riga cikin kayan da take siyarwa. A baya masu masifar kyau, wata kofi. Ta sanya ta sai ta haska ta sosai. Faffesa turaruka ta masu shiga rai cikin waɗanda Aliya ta bata. Ta ma Walida ta bata masu ƙamshi. Ta ce mace sai da ƙamshi, ki yi ƙoƙarin ganin ko da yaushe jikinki ya zauna da ƙamshi. Haka yana ƙara sayo mace martaba da ƙauna a zuciyar mijinta. Insha Allahu anti. Komawa suka yi falon suna jina yaran kuma malamin da ke musu karatun Kur'ani ya zo ana can ana musu. Tana gamawa yana yin sallama cikin babban falon na Walida. Shi kaɗai ya zo tun kafin ma ya ƙarasa shigowa. Ƙamshinsa da ta masifar kewa ya iske ta. Ba san sanda ta mishi idonta ba ta rinka satar kallonsa ta gefen ido yanda shaddan manyan kayan ta karɓe shi. Ya yi kyau har ya gaji. Shi ma ɗin kofi ɗin shadda ce an masa ɗinki half jamfa wanda rigar iyakar gwiwa take, sai hannu mai links, baƙar hula ce kan shi, sai wasu sai ya kyau a ciki. Bai shigo cikin falon ba yana zama. Walida ta tayi tana cewa yaya na ɗauka ayi zaka bar min ita ta ɗan kwanan min biyu. Wani kallo ya jefa mata ya ce a ki ce kawai ta dawo nan da zama ga baki ɗaya, ba sai kwana 2 ba ma. Dariya ce tana cewa tuba nake, wasa nake maka, ina yini. Gaisa suka yi ta ce ina Shahid. Ana yake faɗa mata cewar ya je ya ɗauko shi jiya, Hajiyar ta ce ba sa nan sun je Maiduguri shi da momin tashi. To Lawisa ta kira su ɗazun ta ce suna hanya insha Allahu yau zuwa gobe. Jin cewar yayi waya da Lawisa har ranta ta jawo shi, amma sai ta kawar da abin. Ta sha ruwa ta taso daga dining ɗin tana isowa cikin falon. Gefen Walida ta zauna tana ɗan kallon sa kaɗan ta ce ya ina yini. Da wani irin salon kallo ya kalle ta yana lumshe idonsa. Ya amsa cikin kasalalliyar murya. Walida ta ce ka ci abinci kafin ku tafi ko yaya? A'a ni a ƙoshe nake. Ita ta dai ci ko? Kai ta daka ta ce i yanzu na gama. Ya ce shikenan tashi mu tafi. Tashi ya yi gaba, Walida kuma ta ɗauko mata jakarta ‘yan abubuwanta a ciki. Tana sake jaddada mata kula da mijinta da gidanta. Ta cire tsoro duk wani fargaba ba macen da ta mutu wajen hakan. Saboda haka kin ma ba za ki mutu ba. In dai ba kwananki ne ya ƙare ba, ki kula sosai. Yaya yana son kulawa mace, don Allah Iman ki rage wannan kunyar da kike ji. Domin cutar shi kike yi, kina cutar kanki. In kina wannan kunyar kima kina cutar kanki. Ta yaya za ki ji daɗin nuna mishi irin son da kike mishi? Bacin kina kunya. Ba ce kar ki ji kunyar miji ba, amma wata kunya irin taki ai ta yi yawa. Na Allah ina son duk ran da na zo in ga canji sosai. Yar dariya take tana sunkuye da kai ta ce to anti Walida, insha Allah zan gyara, yaushe za ku zo to? Sai mun gama shiryawa. Dariya ta yi ta ce shikenan. Ta koma cikin gidan tana isa yana ta waya a jikin motar da alamu daga wajen aikinsu ne. Da kanshi ya zagaya buɗe mata gaban motar. Duk yana wayar. Ta shiga ya rufe sannan ya koma ya shiga mazaunin direba. Yana ta wayar yana tuƙi a hankali. Har ya tsaya ya musu siyayyar kayan itatuwa da nama. Ƙarshe dai har suka isa gida wayar yake. Sai da suka fito daga motar sannan ya gama. Da kanshi ya zo ya buɗe mata cikin girmamawa ta amshi ledojin hannunsa. Kamar an rufe mishi baki ya kasa cewa uffam. A tare suka nufi cikin gidan, abin mamaki tsaf yake, babu inda yake da wani datti.
Komai tsaf sai ma ƙamshi da yake. Kasa daina mamaki ta jiyo tana kallon sa. Ta ce, "Yaya, waye diye wannan aikin?" Murmushi ya saki yana jin gajiya na bin jikinsa. Ya zauna kan hannun kujera yana kallon ta da soyayya. Ya ce, "Baby, waye zai yi in ba ni ba?" Ta ajiye jakar ta riƙe baki tana yin dariya. Ta ce, "Amma dai ka sha aiki ko? Ko shi ya sa maka rami?" Ta faɗa tana dariya kaɗan kaɗan. Harara ya mata ta wasa ya ce, "Dariya ma kike mun ko? Aikin san abin da ya ramar da ni. Aikin gida ai yau na yi shi." Ta ɗauki jakar ta ce, "To ka yi haƙuri, na daina dariya, bari in kai jakata." Zamewa ya cikin kujerar yana shafa kanshi. Ya ce, "Ki je ki da ina nan ina jiran ki." Yana raka ta da ido. Allah ya sani cikin kwanakin nan yana shan wahala. Domin kuwa ya yi kewarta. Babu abin da yake yi sai da Allah ya sa ta wuce. Da ya dawo ya ji gidan shiru sai ya ji wani baƙin ciki ya mamaye zuciyar shi. Yana ta tunaninta har ta fito daga ɗakin. Ledojin da suka shigo da su ta zo ta ajiye, ta juye, ta jejjera su a kan tebur. Tana cikin zuba naman wanda za su sai gashi ya shigo. Domin bayan ta shigo fita ya shi ma ya shiga ɗaki. Tana cikin juya naman ta ji kusa da kunnenta an mata magana. Ai babu shiri ledar naman ta sake ta ba tare da ta shirya ba saboda yanda ta ji. Muryarsa kamar ɗan shaye-shaye ce, "Baby, kin zubar da naman fa." Wani irin sun koyar da kai ta ce, "To ba kai ne ka zo ka tsorata ni ba?" Ta koma gefe sai kikkifta ido take yi. "Wallahi na tsorata." Kamo hannunta da ya riƙe ya ce, "Ki yi haƙuri baby. Na kasa jure rashin ki ne shi yasa kika ganni haka." Wani sanyi ne yake shigar ta har ranta, kalamansa suna ratsa ta. Ta sake lafewa a jikinsa saboda jin wata nutsuwa na shigar ta. Cikin nutsuwa ta ce, "To ai kai ne. Ki yi haƙuri, kin san dai soyayyar ki ba za ta bar ni na cutar da ke ba sai akan rashin sani. Ki yi haƙuri kin ji?" Sake kankame hannun shi ta yi tana narke mai ta ce, "Ni dai ba zan yi haƙuri ba sai ka goya ni kamar yadda kake yi wa Shahid." Wayyo Allah, Yazid kamar zai yi hauka saboda jin yadda take mai shagwaɓa. Alamun dai bata riƙe shi a rai ba. Cikin zakuwa da ƙauna ya ce, "Ko me kike so zan yi miki baby. In har dai zaki wuce, amma ya mun afuwa in ci naman nan, yunwa nake ji." Yar dariya ta yi tana saka mishi hannu ta sunkuya ta kwashe nama da ya zube a tayas. Don babu datti. Ɗibar musu wanda za su ce ta saka sauran a fridge. Ta fito da wata madara cikin jarka ta zuba musu a kwaf. Ta ta ɗauka yi zuwa falo. Ƙasa suka zauna don yunwar da yake ji sai da ya gama bata ta ci. Iyakar cinta sannan ya fara cin nashi. Ta ce, "To kai baka ce na baka ba." Yana murmushi ya ce, "No baby, bana son ki wahala, bar ni kawai na ci." Shiru ta ta da kanta ga TV ana nuna labarai. Tana kallon labaran. Wayar sa da ke gefe ta ringin, ta kai duban ta kan wayar. Ta ga an saka kamar maman Shahid. Wani irin buga zuciyar sai kawai ta mika mishi. Yana amsa yana ganin mai kiran sai da ya kalli fuskar ta. Ya gano kishi har ya motsa. Ɗan murmushi kawai yana ɗaukan kiran. Yana take gefen tana jin me take faɗa. "Daɗin Shahid, barka da dare." Na amsa da cewa, "Barka ka dai, in ce dai lafiya." A yanayin muryar ta kaɗai zaka san akwai damuwar da take ciki. Kamar ma tana kuka ta ce masa, "Ina son tabbatar da labarin da kunne na ya ji mani ne. Wai Iman ka aura?" Nan da nan ya sha kunu ya ce, "I, sai aka yi yaya idan ita na aura ɗin?" Sheshsheka kuka take ta ce, "Amma baka yi min adalci ba daɗin Shahid. Ka rasa wadda zaka maye gurbi na da ita sai wadda ta san sirri na. Shin me yasa ba za ka yafe min ba ka maida ni ɗaki na daɗin Shahid? Ba fa wanda baya kuskure a rayuwar nan. Kuma Allah ma muna mishi ba daidai ba ya yafe mana in muka roke shi, balle ɗan adam. Haba daɗin Shahid, Iman fa. Yarinyar da aka rene ta tun tana yar mitsitsiyarta. Me zaka ci da yarinyar da ko shekara 20 bata kai ba? Kamar zuciyata za ta fashe a halin da nake ciki yanzu. Ba kai mana adalci ba." Ta ƙara ce tana kuka. Sai ya ji zuciyarsa tana karyewa a rayuwarsa, kukan mace yana karya mishi zuciya. Kuma ya san har gobe zuciyarsa ba za ta manta soyayyar Lawisa ba da alkhairinta na baya. Dan zuciya ba ta manta alkhairi duk girman sharri. Amma girman laifinta da ta masa baya jin zai bar shi ya iya mai da Lawisa da ya ɗauki zafi zai mata masifa. Kukan da take kuma da tunani da yayi yanzu Sai ya ji ya kasa, muryarsa sai ce sanyi, ya ce mata, "Lawisa, ai ni ban ci ban yafe miki ba. Na faɗa miki tun ranar na yafe miki, komi ya wuce. Kuma alƙawarin da na yi miki na cewar zan sasanta ki da iyayenki na yi, me ya rage kuma? Batun da maida ki magana ce babba, ki yi haƙuri, bana jin haka a halin yanzu." Tashi Iman kawai ta bar falon. Kenan akwai yiwuwar ya maido ta ɗin. Ba za ta iya sake zama da Momin Shahid ba har abada. Muddin ya ce zai maido ta, wallahi ta fasa auren, ba ta yi. Duk irin cin kashin da ta mashi har ma yake sauraron ta a waya, lalle Daddy zuciyarsa ba irin ta mutanen yanzu ba ce. Yana ganin ta tashi ya dafe kansa. Yana girgiza kai don ya san wata rigimar ce kuma ta taso mishi. Ya samu ta ɗan sake da shi na ɗan lokaci, kuma gashi Lawisa ta ja masa. Cikin rashin jin daɗi ya ce mata, "Kin ga, ki daina min wannan kukan, babu abin da zai canja sai ikon Allah. Ki je ki ta da Allah ya zaba miki abin da ya fi zama alkhairi. Idan akwai sauran zama a tsakanin mu, Allah shi ya san yadda zai daidaita mu. Sannan gobe in ba damuwa zan zo na ɗauki Shahid saboda zan koma Lagos cikin satin nan." Yana gama faɗa haka ya kashe wayar, sannan ya karasa shanye madararsa da nama. Dan hankalin shi yana wajen Iman, na san yanzu haka kukan nata ne take. Murmushi ya saki, ita dai tana son kuka, ko yaushe za ta girma oho. Ya tattara kayan ya kai kicin, wanda ba su karasa cinyewa bai maida su fridge ɗin, sannan ya fito ya doshi ɗakin nata. Inda ta shigo ɗakin ta zauna bakin gado ta dafe kanta. Wani irin haushi da bakin ciki ne suke cike mata zuciya. Wato Daddy har yana tunanin nan gaba zai iya dawo da Momi kenan. To ba za ta iya ba, muddin hakan ta tabbata, to za ta tattara ta bar musu gidan, ta fasa auren. Tana ji duk duniya ba wanda take jin zafin kishinta irin Momi, saboda tana da labarin soyayyarsu da Daddy tun ba yanzu ba. An yi gabanta ta gani iyakar ƙauna zunzurutu sun zuba ta. Da ba za ta yi kishi da ita ba. Duk kishin da ta yi a kan Salina na Fulani akan wanda take yi da Momin Shahid. Ba za ta iya zama da ita ba, kuma Daddy duk cin kashin da ta shuka mishi wancan karan duk ya shanye, yake tunanin ya dawo da ita. To wallahi duk soyayya da take jin tana mishi, kamar ta kashe kanta, za ta iya yafe masa akan wannan maganar. Ko dan yana ganin ta yarinya shi yasa ke ganin kamar bata san ciwon kanta ba. To kar take gani, komai take yi tana sane. Duk yadda ta kukan ya zo ma ya ki zuwa saboda ɗacin da take ji a zuciyarta. Har kan bakinta, har yaushe ta gama amarcin ma da har zai tattago wata maganar. Wato ƙarya yake da ya ce yana yi mata so mai tsanani. Inda yana son ta ai ba zai sake kula mumun ba. Durƙushin mutum kawai ta ji gabanta ya riƙo hannuwanta da take dafa da fuska. Cikin lallashi da kula ya ce, "Ki yi haƙuri baby. Ba fa wani abu ba ne, dan Allah kar ki ɓata ranki a banza, please. Ki manta da komai." Sai lokacin ma ta ji kwalla ta zubo mata, tana son ture shi daga gabanta. Ya ki matsawa, sai ta soma shesheka kuka saboda jin duk wani haushinsa yana barinta dan tsabar ƙaunar da take ma Daddy. Jawo ta ya zaunar da ita a jikin shi yana lallashinta. "Wadan Allah sai yaushe zaki daina kuka ne wai? Ya dace ki bar ma yaronki saboda shi ne yaro ya riƙa yin kuka, amma ba ke ba. Mummy fa kake cewa zaka maido ya shine kuma kake kira na da in daina kuka? Ka san yadda nake ji kuwa a duk lokacin da kunne na ya ji ko sunanta ka ambata, ina jin kamar ana sokar mana zuciya ne. Na ɗauka kowanne ya zo maka da maganar mai da Momin Shahid zaka kore shi da batun, amma shine kake faɗar haka. To ni ba zan zauna ba. Allah ko in har hakan ta faru zan tafiya ta, na fasa yin auren. In je can wajen Hajiya na zauna har Allah ya kawo min wani mijin." Ai sai dai ta ji ya bige mata bakinta, idonsa ya canza launi yana kallon ta. Ta saka hannu ta dafe bakin nata, hawaye na sulalowa saboda zafin da ya ratsa ta. Ga bakin nata har ya tashi. Ta yankura za ta sake magana kuma ta tashi ya riƙe ta gam saboda haushi da bakin ciki da ya kama ta, hawaye ne suka sake shararo mata. Wato ita da bata san kishi ba, duk sanda ta faɗa abu sai ya ɗau mataki. Ita da ba zuciya kirjinta sai ya ta gasa ta a banza. Tallafo fuskar ta yi yana kallon ta da rananin idanuwansa, tana kallon sa ita kuma ga hawaye na zuba. Hannunsa ya sa ya goge mata hawayen, sannan ya maida muryarsa can ƙasa kamar yana raɗa.
Ta ce, "Baby, duk duniya babu wanda ya isa ya mallake ki muddin ina raye, in dai ba mutuwa ne ba. Kuma bana fatan hakan a yanzu har sai na ga jikokina daga jikin 'ya'yan da zaki haifa min. Ba wani namiji da ya isa rabar ki sai ni kaɗai, saboda ina ji a jikina duk ni kaɗai aka halicce ki. Ko kallon da bai min ba na ga wani ƙato ya miki, ji nake zan iya mutuwa saboda kishin da nake a kanki. Me yasa har kike tunanin zan iya yin saken da zai saka har ki bar gidana da aurenki ki je ki auri wani? Ki ɗauka sai mutuwa ce za ta sa hakan ta faru. Baby, please kar ki sake ambata min wannan mummunan kalaman. Kin ji dai na faɗa miki." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa